Wallahi kaf TikTok ban taɓa ganin wanda ya taɓa burge ni ba irin wannan gayan. Dan Allah ku tsaya ku kalla.
Tare da sai ya ja kwartuwar suka fita, yana leƙen tsakar gida a tunaninsa ko zai ga wasu, kuma yana juyewa yana kallo ta a tunaninsa ko za ta iya biyo shi da wuƙa ko na abu ta burma mai ta baya ko ta burma kwartuwa. Ya fita, ya ga lafiya lau tsakar gida, ya buɗe gate ya fitar da kwartuwa. Kwartuwa ta tafi cikin mamaki da jimami. Shi ma ya dawo ya zauna a kusa da ita. Ya ga ko a jikinta bata kawo komai, kasancewa ta ga ana lalata da mijinta kuma a kan gadonta. Ya ga bata yi nuna wani emotion ko alamun ranta ya ɓaci ba. Har tana ce masa, "Ruwan naka fa yanzu na san yayi ɗumi, in kai ma bayi ne?" Sai ce, "Ina zuwa." Sai ya tashi ya je wankan, ya fito ya zo ya zauna. A lokacin abinci ya ƙarasa kenan. Ta kawo masa abinci, haka dai yana ci da hankalinsa ba kwance ba. An taƙaice muku dai, a ranar nan shi bai mata maganan wani abu ba, ita ma bata nuna masa alamun ta ji wani abu ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, Alhaji amma fa baya samun bacci. Kullun dare a zaune yake kwana, sai ya fita aiki ofis yake ɗan rintsa, saboda tunaninsa ai kawai in dare za ta ɗauki wuƙa ne ta kashe shi. Kin ga, kuna fahimta? Ta kashe shi. Sai ga in ta zo ga sai ta baccin ta lafiya lau, hankalin ta kwance, ba wani abu da yake damunta. Kawai nan cikar kwana 3, yana zaune, yana zaune, yana zaune, a tana zaune, sai ya shigo, ya zo sai ya tsuguna a gabanta, ya ce, "Don girman Allah ki taimake ni, ki gaya min menene dalilin ki na yin wannan hukuncin. Kin ganni ina cin amanar ki a kan gadonki, amma baki nuna min damuwa ko ɓacin rai ko kuma wani yanayi da zai sa kin damu ba. Sannan baki ɗau kowane irin hukunci na ki je ki sanar ko kuma ki zo ki yi wani abu na ɓarna ba." Yana faɗar wannan kawai sai ga hawaye ya fara zuba daga idanta. Sai shi ma ya taya ta, yana, "Ki tausaya, ki taimaka, ki gaya mun menene ko dalilin da yasa kika haka." Ya ce, "Don kaf a tarihin duniya ban taɓa jin macen da ta yi makamancin abin da kika."